Masauraro, barka da warhaka, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa ana fuskantar rudani kan tabbacin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran. Shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO sun halara a birnin Hague domin gudanar da wani taro na kwanaki 2. A Najeriya, gwamnatin jihar Filato ta jaddada aniyarta ta ɗaukan mataki don kiyaye sake aukuwar kisan gillar da aka yi wa wasu 'yan asalin jihar Kaduna da basu ji ba basu gani ba a ƙaramar hukumar Mangu.
Mutane 22 na hannun su 'yan tsaro, kuma ana kan bincike, kuma Allah ya yarda in aka samu wani karin bayani, gwamnati za ta ɗauki mataki inda za a hukunta wa'annan mutane.
A jamhuriyar Nijar, malaman makaranta ne suka koka kan mawuyacin halin da suka shiga sakamakon kwashe watanni da dama ba tare da an biya su albashi ba.
Watan su yau cikin na 18 suke ba su da kodala. Ba wanda ya san cikin wani halin da yake, hatta da mu shugabannin na ƙungiya mun rasa gane yaya ne wannan lamari yake tahe.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, su na fara karanto labaran duniya. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Iran sun ce an fara shirin tsagaita wuta da Isra'ila bayan har-haren makamai masu linzami guda huɗu da Iran ɗin ta kai. Dakarun tsaron Isra'ila sun ce an kai jimillan har-hare guda shida a cikin ƙasar a cikin sa'o'i 2, inda masu aikin ceto suka ce an kashe mutum huɗu.
We are still waiting to hear from the Israelis on this official confirmation.
Wakilin BBC ya ce har yanzu muna jira, wato muna sauraro mu ji daga ɓangaren Isra'ila ko ta amince da wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma lokacin da za ta fara aiki. Har yanzu dai akwai rudani a cikin lamarin. Tun farko dai shugaba Donald Trump ya sanar da yarjejeniyar tsagaita wutan wanda ya haifar da rudani, inda ya ce Iran za ta tsagaita wuta na sa'o'i 12 kafin Isra'ila ita ma ta dakatar da kai har-haranta. Har-haren dai da Iran ta kai na baya-bayanan da kuma sanarwar tsagaita wuta ya biyo bayan har makamai masu linzami ne da Iran ta kai kan sansanin sojin Amurka da ke Qatar a jiya Litinin. Gwamnatin ƙasar da ta yi tir da harin na Iran, amma ta ce ba a samu asarar rayuka ba. Muhammad Al-Ansari shine mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Qatar.
تدين دولة قطر بأشد العبارات.
Ya ce ƙasar Qatar ta yi Allah wadai da wannan hari da aka kai a sansanin sojin Al-Udeid. Wannan dai hari ya ci zarafin 'yancin ƙasar ya kuma saɓa wa al'adar zamantakewa tsakanin ƙasashe makwabta. Shugaba Trump ya tabbatar da wannan hari inda ya kirarin cewa bai yi wani tasiri ba, amma ya kuma ya miƙa godiyarsa ga Iran saboda ya ce ta ba da sanarwa kafin ta kai harin. Shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO sun halara a birnin Hague domin gudanar da wani taro na kwanaki 2, inda ake sa ran za su yi alƙawarin ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa a ɓangaren tsaro yayin da ake ci gaba da rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Wasu daga cikin ƙasashe 32 na ƙungiyar ba su da ƙwarin gwiwar yin hakan, amma suna fatan ci gaba da tabbatar da kasancewar Donald Trump a tare da su. Rahotanni dai na cewa a wani yunkuri da ƙungiyar ke yi na ƙara daɗaɗawa fadar White House, an yi matuƙar rage rawar da shugaban Ukraine ke takawa a wurin taron. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabar gidauniyar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ta yi gargaɗi kan mummunan halin da dubban ɗaruruwan yara da suka tsere daga yaƙin Sudan zuwa makwabciyar ta Chad ke ciki. Catherine Russell ta ce yara da ke da rauni su ne ke matuƙar shan wahalar yaƙin da ake yi a Sudan, ga kuma rashin abubuwan more rayuwa ga waɗanda suka yi gudun hijira.
Many of them are malnourished, out of school, and at serious.
Wakilin BBC ta ce akasarinsu suna fama da rashin abinci mai gina jiki da rashin zuwa makaranta, kuma suna cikin haɗari mai tsanani na fuskantar cin zarafi da kuma kamuwa da cututtuka. Miss Russell ta ce al'ummomi da suka karɓi bakuncin 'yan gudun hijiran ba su da isassun kayan da za su kula da su, kuma ana fuskantar ƙarancin kuɗaɗen tallafin jin ƙai. Shugabar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta rubuta wa wata wasiƙa zuwa ga sakataren harkokin cikin gida na Birtaniya tana sukar matakin da gwamnatin ke shirin ɗauka na haramta wata ƙungiya mai goyon bayan Falastinawa da ake kira Palestine Action. A cikin wata saƙon da ta wallafa, wato a cikin wani saƙon da ta wallafa a shafukan sada zumunta, Agnes Callamard ta lissafa jerin abubuwan da ta kira abin kunya da ake aikatawa a Gaza. Tun da farko dai ɗaruruwan masu zanga-zanga suka sun yi gama da 'yan sanda a birnin London a wani gangamin goyon bayan ƙungiyar. Sakatariyar harkokin cikin gida Yvette Cooper na shirin haramta Palestine Action a ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci bayan da masu fafutuka suka kutsa cikin wani sansanin sojin sama tare kuma da lalata jiragen sama guda biyu.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma zamu fara ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda babu tabbas kan wato matsayin tsagaita wutar da Donald Trump ya sanar tsakanin Isra'ila da Iran. A jiya Litinin da dare ne dai shugaban Amurka Trump ya sanar da tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban ya ce Iran za ta fara aiwatar da tsagaita buɗe wutan, daga baya kuma Isra'ila ta dakatar da kaiwa Iran hari. Sai dai kuma babu wata sanarwa daga ɓangaren Isra'ila. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Wa'adin awa 6 da shugaba Donald Trump ya bayar a sanarwar da ya wallafa shafinsa na sada zumunta na kawo ƙarshen hare-hare tsakanin Isra'ila da Iran ya wuce. Shugaba Trump ya ce Iran ce za ta fara tsagaita wuta, daga baya kuma Isra'ila ita ma ta daina kai hari. Ko bayan sanarwar da Trump ya fitar ta tsagaita wuta cikin dare jiya Litinin, Isra'ila da Iran sun ci gaba da kai wa juna hare-hare, inda Isra'ila ta ce an kashe mutum uku a wasu sabbin hare-haren Iran. Isra'ila kuma ta kai hare-hare ta sama a Tehran. Sai dai kafofin yada labaran Iran sun ce tsagaita wuta da Isra'ila ta fara aiki bayan hare-haren makamai masu linzami da aka kai wa Isra'ila. Sai dai Isra'ila bata fito fili ta ce ta amince da tsagaita wutar ba. Amma kafar yada labaran Iran ta ce an tilasta wa Isra'ila amincewa da tsagaita wutar. Donald Trump dai ya sanar da tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila bayan Iran ta kaddamar da hari sansanin Amurka a Qatar. Amurka dai na ci gaba da nanata cewa ta lalata shirin nukilai Iran, kamar yadda mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya shaidawa kafar Fox bayan Trump ya sanar da tsagaita wuta.
The president obliterated the Iranian nuclear program.
Ya ce shugaban ba tare da kashe wani ba Amurke ba ya tarwatsa shirin nukilai Iran, kuma yanzu an gurgunta shirin na Iran.
Building a nuclear weapon with the equipment they have because we destroyed it.
Sai dai Iran a sanarwar da kafar talabijin ta ƙasar Iran ta karanta ta ce Trump ne ya roƙi a tsagaita wuta bayan harin da Iran ta kai sansanin sojin Amurka a Qatar. Yanzu dai ba a san matsayin Isra'ila ba kan tsagaita wutar.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To ko wannan yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila ya yi tasiri a kasuwar hada-hadar man fetur a duniya wanda kuma aka fara gani a Najeriya? Ga rahoton Abdu Halilu.
Wasu daga cikin jihohin da wannan lamari na ƙarin kuɗin man fetur ya shafa a Najeriya sun haɗa da jihar Katsina, kamar yadda Bishir Manir, sarkin noma mazaunin birnin Katsina, ke cewa.
Amma da muna shan mai ₦910 da ₦900 da kuma 905. A kwatsam muka waye gari sai gashi yanzu muna sayan mai ₦985, wani wurin ma har da 90. Ba mu san yadda aka yi ba wannan abu ya faru haka. Kaga mun samu ƙari na wajen ₦80 kenan zuwa 70 zuwa 80 duk lita ɗaya a Katsina yanzu haka muke shan shi.
A Abuja ma babban birnin tarayya haka lamarin ƙarin kuɗin man ya wakana, kamar yadda Mamman Mansur, wani direban taksi, ya shaida mani.
Yau muna sayan shi 945, amma a da ya kasance 825. Farashin gwamnati ne muke sayi ne yanzu haka, dan mai yanzu ma daga NPP na sha mai. Farashin 'yan kasuwa ya fi 930, 925.
Farfesa Ahmed Adamu, masanin tattalin arziki ɓangaren man fetur da ke jami'ar Nal a Najeriya, ya mani ƙarin bayani game da yadda yake kallon wannan lamari.
Duk rana Iran tana samar da ɗanyen man fetur da ya kai ganga akalla miliyan 4, kuma tana daga cikin ƙasashe da take samar da man fetur duniya duk rana. Idan ta ce bari ta janye man da take samarwa domin ta hukunta waɗannan ƙasashen da suke goyon bayan Isra'ila, ba ma waɗannan ƙasashen za su sha wahala ba, har da ƙasashe tattalin arziki na sauran duniya baki ɗaya, saboda abin da zai faru shine za a samu ƙarancin ɗanyen man fetur ɗin, wanda ƙarancin shi zai sa ya yi tsada. Duk matatun man fetur da take sarar shi ɗanyen man fetur ɗin zai masa tsada, wurin saidawa su ma a gidajen mai zai ƙara tsada, wanda dama duk nazarin da aka yi a can baya an gano cewa duk lokacin da ɗanyen man fetur ya yi tsada, haihawan farashi yana ƙaruwa a kasuwanni na duniya baki ɗaya. Sannan ganin cewa ita Iran ƙasa ce wanda take a daidai gabar da Tekun da ake hada-hadar ɗanyen man fetur, in ta ga dama za ta iya toshe wannan kafar da ake zirga-zirgar shi ɗanyen man fetur ɗin wanda yake zuwa daga ƙasashen yamma, wanda kuma zai ƙara raguwar shi ɗanyen man fetur a kasuwar duniya, wanda zai ƙara sa shi ya yi ƙaranci da tsada.
Tashin farashin man fetur a kasuwannin duniya na da halaƙa ne da buƙatar da ake da ita ta man a daidai wannan lokaci da wasu jiragen ruwa na dakon man fetur ba za su iya bi ba ta mashigar ruwa ta Hormuz da 'yan majalisar ƙasar Iran suka jefa ƙuri'a ta amincewa da a datse sanadiyar hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ƙasar. Abdou Halilou, sashen wasan BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun farashin man fetur sai mu je ga batun tsaro duk dai a Najeriya, inda gwamnatin jihar Filato ta jaddada aniyarta ta ɗaukar mataki don hana sake faruwar kisan wasu 'yan asalin jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar. A makon jiya ne dai aka kashe wasu matafiya 12 'yan Zaria da basu ji ba basu gani ba, wani abu da ya janyo Allah wadai daga ɓangarori daban-daban. Joyce Ramnap ita ce kwamishiniyar watsa labarai a jihar ta Filato, ta kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani akan irin matakan da suke ɗauka.
Yanzu jama'an tsaronmu a Plateau sun riga sun yi arrest a kan wannan al'amarin da ya faru a Plateau. Mutane 22 na hannun su 'yan tsaro, kuma ana kan bincike, kuma Allah ya yarda in aka samu wani karin bayani gwamnati za ta ɗauki mataki inda za a hukunta wa'annan mutanen. Kuma gwamna ya kira mai girma gwamnan jihar Kaduna, sun yi magana, kuma an ɗauki mataki na yin biso da jana'izan wa'annan mutanen da sun rasa ransu a cikin wannan faruwan.
Damuwar da mutane suke nunawa ita ce ba wai wannan ne karan farko da irin wannan ta faru ba, ta faru ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, uku ba. Kuma a baya ma akan ji cewa an yi kame, to amma daga baya sai a ji shiru, babu wani mataki da aka ɗauka. Kamar yanzu wani ƙwarin gwiwa kuke so mutane su samu akan cewa za a ɗauki mataki a wannan karan?
Zan ce a lokacin da ana samun irin damuwa kamar haka, ba Plateau State Government ne take handling ba, ita ce take ɗauki matakin yin wannan arrest ba. Su masu security ne suke yi, wato 'yan tsaro ɗin su ne suke da wannan yanci na yin arrest ɗin nan. Mu ma muna son abin da za matakin da za a ɗauka da zai sa mu samu zaman lafiya, sannan kuma mu ɗauki matakin ma wanda za mu daɗa gaya ma mutane, ba mutanen Kaduna kaɗai ba, amma Najeriya gaba ɗaya, cewa Plateau ƙasa ne mai son zaman lafiya, kuma muna son mutane su ci gaba da ayyukansu.
Kamar nan Mangu inda wannan abu yake faruwa, an san mutanen nan waɗanda suke rayuwa a wajen ne kamar yadda rahotanni suke nunawa. Menene matsalar ne?
Abin da ya faru, yawancin attack da ake samu ba a kan san ko waye ne suka shiga, sukan zo akan mashina su zo su yi wannan barnan sai su sake guduwa. Da dare suke zuwa su zo su yi wannan attack sai su yi guduwansu. Amma ka gan wa'annan, mun san cewa wa'annan mutane ne da sun za su je bikin aure ne, kuma sun ɓata hanya ne sai suka shiga wannan Mangun. Don hanyar da za su bi za su je Kwamfan ne. Sun ɗan ɓata hanya sai suka ratse sun shiga Mangun ɗin nan, shine wannan halin da suka sami kansu a ciki.
An fara tattaunawa akan yiwuwar biyan diyyar rayukan waɗannan mutane a gwamnatance?
Dole ne za a duba wannan, ai dole a duba hanyar da za a yi a biya. Gwamnati tana jiran wannan rahoto kenan wanda su police suna kan bincike, kuma in Allah ya yarda matakin da za su ɗauka ma zai kawo fiye da ma diya, domin muna son abin da zai kawo zaman lafiya ne da mutanenmu da kowane kabila da kowane addini. Abin da muke nema kenan a Plateau.
Joyce Ramnap kenan, kwamishinar watsa labarai ta jihar Plateau, Najeriya. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 17 kenan agogon GMT ta Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da kun ji cewa har yanzu ana fuskantar rashin tabbas kan matsayin tsagaita wutar da Donald Trump ya sanar tsakanin Isra'ila da Iran.
Yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda kimanin malaman makaranta 500 ne da ƙungiyar Prozeb ke ɗaukar nauyi a ɓangaren koyar da Larabci suka koka kan yadda suka ce sun kwashe watanni 18 ba a biya su albashi ba. Malaman dai yanzu haka suna ci gaba da gudanar da aikin su na koyarwa, amma sun ce sun shiga wani mawuyacin hali. Hakan ne yasa suka kira gwamnatin mulkin soja na CNSP da ta dube su da idon rahama. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Shirin tallafawa ilimi na ƙananan makarantu shiri ne da ke da nufin ƙarfafa tsarin ilimi a Nijar, musamman ta hanyar ƙara yawan ƙwararrun malamai a makarantun firamare. Shirin, wanda ke zama na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin ta Nijar da kuma ƙungiyar mai zaman kanta ta Prozeb, na ba da damar ɗaukar malamai 500 bayan an ba su horo, sai ƙungiyar ta ɗauki nauyin biyan albashinsu na shekara 2 kafin ta miƙa su hannun gwamnati, wacce ke zuba su cikin sahun malamanta. Kusan shekara 20 kenan da ake gudanar da wannan shiri a ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Sai dai a wannan lokaci shirin ya gamu da cikas, inda malaman da aka ɗauka a shekarar 2022 da suka dawo hannun gwamnati tun shekarar 2024 suka kwashe watanni kimanin 18 ba tare da an biya su alawuskinsu ba, kamar yadda Alhaji Ada Isufu, magatakarda na ƙungiyar malaman Franco Arabkin, ya shaida mani.
E, tabbas waɗannan malamai guda 500 wanda proje da ake ce ma Prozeb ya yi recruté suna cikin matsala, matsala babba wadda mu yanzu har mun kasa gane ina ne matsala take, ina ne abun yake. Watan su yau cikin na 18 suke ba su da kodala. Ba wanda ya san cikin wani halin da yake, hatta da mu shugabannin na ƙungiya mun rasa gane yaya ne wannan lamari yake tahe.
Malaman su kimanin 500 sun samu horo na musamman da ya ba su damar gudanar da aikin koyarwa a yankuna daban-daban na ƙasar. Ɗaukar su kuma ya biyo bayan wani mataki na gwaji na shirin da ke taimakawa wajen inganta aikin koyarwa a makarantun na firamare, musamman a yankunan da aikin ya yi nisa. Halin rayuwar da waɗannan malaman da ke koyarwa a ɓangaren na Larabci ko Franco Arab ke ciki na ci gaba da taɓarɓarewa. Halin da Ibrahim Sule Rabi'u, ɗaya daga cikin malaman da ke Zandar, ya koka da shi yana cewa.
Eh, kawai su ce mana mu yi haƙuri mu je mu ci gaba da aiki. Sallaɓe mu hannu mu koma mu ci gaba da aiki. Yanzu ya kai ya kawo gaskiya hatta kuɗin tahiya ma nan mutum inda zai je koma karatu, tunda dan ba gari ba miki, a daji miki. A daji miki wallahi ba a magana da kawai. Wallahi irin matsalar da muke cikin wannan murin mushin da muke cikin yan process ko wallahi muna cikin gaggarin matsala ce. Wallahi ga wata 17 ba a kuɗi ba, ga mata ga ɗiya. Eh, wannan aiki ne muke kuma na ƙasa, ko mu ma 'yan ƙasa ne.
To kowane ƙoƙari ƙungiyar ƙwadago ta malaman na makarantun Franco Arab ke yi don magance waɗannan matsaloli? Alhaji Ada Isufu ya mana bayani kan hakan yana cewa.
Mun yi zama bila adadin tare da Prozeb, sannan kuma mun je mun yi zama bila adadin tare da ita minister, sannan har ma ta kai mu mun ga premier minister, mun gaya mishi cikin halin da ake, amma har yanzu shiru kake ji, malam ya ci shirwa. Kenan kaga dole mu ce dan yana harka Franco Arab ce, inda ba Franco Arab ce da yanzu ga matsala an samu wadda an ka gyara ta. Sannan kuma waɗanga malamai muna da lakwal wajen 62, duk su ne director gaya muku ne na kai. Akwai su a Diffa, akwai su musamman nan cikin Tillabéri, kuma akwai su can wajajen Maradi. Shin jin ku waɗanga malamai yau sun ka aje sun ka ce ba su, ya kake gani waɗanga yaran yaya martaba su za ta kasancewa? Dan haka muke kira da babban murya ga gwamnatin Niger ta yi ƙoƙari kamin zuwa examen wa'anga yaran, wa'anga malaman ta sa su cikin haƙƙin su.
Sai dai gwamnati na ta ɓangare kokawa take da rashin kuɗi da ta ce ita ce matsalar da ke hana ta taka rawar gaban hantsi.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To yanzu bari mu koma Najeriya, inda ofishin shugaban babban jam'iyyar adawa a ƙasar wato PDP ya musanta cewa jam'iyyar za ta gudanar da taron kwamitin zattaswa na ƙasa da ta shirya yi a ƙarshen wannan watan, ko da kuwa hukumar zaɓen ƙasar bata amince ba. Wannan dai na zuwa ne bayan da sakataren watsa labarai na jam'iyyar na ƙasa, Honorable Debo Ologunagba, ya kira wani taron manema labarai inda ya ce shirye-shirye sun kankama don gudanar da taro, kuma INEC ba za ta iya wa jam'iyyar tarnaƙi wajen gudanar da shi ba. Alhaji Yusuf Dingyadi shine babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar na ƙasa kan watsa labarai, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Babu inda jam'iyyar PDP ta ɗauki wannan mataki, bata kuma yi wani taro ba domin ɗaukar wannan mataki. Wannan bayani da rubutun da ka gani, sakataren watsa labarai na ƙasa na PDP a Mr. Debo shi ya zauna ya rubuta shi ba tare da kwamitin zartaswa na National Working Committee ya yi taro ba. Ita jam'iyyar PDP a ƙarƙashin jagorancin Ambassador Iliya Damagum Tana bin ƙa'idodin doka. Hukumar zaɓe ta rubuto bisa ga takardar da PDP ta rubuta. Ta ce bata yarda da a yi taro na NEC ƙarshen wannan wata sai har wanda take ganin ya dace sa hannu ya sa hannu. To a ƙa'ida da doka na jam'iyya tana da hanyoyin da take iya warware matsalolinta. Don haka yanzu jam'iyyar PDP za ta je INEC. Kamar yadda ta aika wani takarda ta zauna tare da jami'an hukumar INEC. Doka ita ta kafa hukumar INEC. Doka ita ta kafa jam'iyyar PDP. Dole a bi dokar da ake ganin ta ƙasa ce. Don haka jam'iyyar PDP za ta ɗauki duk matakin da ya dace na doka. Bayan ta ƙare tattaunawa da ita hukumar INEC, za ta dawo ta zauna da NWC domin a tattauna wannan matsala, a ɗauki matakin da za a ɗauka.
To yanzu kenan ba da yawun shi shugaban jam'iyya ko kwamitin zartarwar jam'iyya shi Honorable Debo ya yi wannan sanarwa ba.
Wannan ba sabon abu bane ga shi shugaban, ga shi babban sakataren yaɗa labarai na ƙasa. Ya sha ɗaukar waɗannan matakai, yana rubutu ba tare da National Working Committee na jam'iyya sun zauna ko sun amince ba. Wannan shine bayanin da ake da shi a jam'iyyance. Amma kuma ita jam'iyya ba za ta ɗauki mataki wanda ya saba ma doka komi ganin cewar wasu da ke ganin a yi abin da ake son a yi domin biyan wata buƙata ko biyan buƙatar wasu. Don haka wannan mataki na rubutun da takardar bayanai na 'yan jaridu da shi Mr. Debo ya bayar ta saba ma tsarin al'ada da aƙida na jam'iyyar PDP, wanda sai ta bi doka ta kai ƙarshe ga da doka ta aje sannan za ta iya ɗaukar mataki mai zafi akan abin da yake ya shafi jam'iyya.
Wannan na nuna kenan akwai baraka a ko tsakanin jami'an ita jam'iyyar PDP kenan, wato ESCO.
Ai magana cewa akwai saɓani cikin jam'iyyar PDP wani labari ne kake faɗi yanzu. Wannan abubuwan da suke faruwa.
To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda rahotanni ke cewa sama da mutane 75 ne suka rasa rayukansu a yankunan Tera da Walam da ke jihar Tilaberi a ƙarshen makon jiya. To kuwa tsakiyar makon ma dai alƙalaman gwamnatin ƙasar sun ambato cewa wasu sojojin ƙasar 34 ne suka rasa rayukansu yayin wani hari da aka kai a jihar ta Tilaberi. Rahoton Tchima Illa Issoufou.
Madaun gendal zuma. O da ma burkari zai kulbu.
Wani mazaunin garin Mandan yankin Goruwal na Tera da ke jihar Tillabéri kenan yana zayyano mutanen da ya san sun rasa rayukansu yayin harin, yana mai cewa gabaki ɗaya majiya ƙarfin sun rasu, sai 'yan ɗaiɗaiku ne suka rage. Rahotannin da suka hito daga cankin na cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta ne kan wani taron jama'a da ke halartar wa'azi. In ji mazauna garin, 'yan bindigar sun kashe mutanen da wasu ma ke cewa ba su san adadinsu ba, sannan kuma suka hana ɗauki gawawwakin mamata, ta haka kuma suka hana akai waɗanda suka jikkata asibiti. Sai dai in ji Haruna Maiga, shugaban kwamitin zaman lahiya na Tillabéri, ko a yankin Walam sun kashe wasu mutanen 30 lokacin da suke cikin gonaki suna shibka.
A nan Tera, kanton na Goruwal, gari ana ce mishi Mande, inda mutane wannan gami ba soji ba ne, mutanen gari dai ne wajen 52 babu aka kashe. Abun yana ba da tsoro. Jiya ko shekaran jiya ne a department na Walam, nan ma mutane wajen 30 ne aka kashe. Don da dare an yi ruwa, da sahe mutane sun tattara kayansu za su ta yi su yi shibka cikin gona. Wajen shibka ne 'yan ta'adda suka iska mutane.
Haruna Maiga ya kuma ƙara da cewa duk da sojoji na iya ƙoƙarin su, amma ba safiyar da ba a kashe mutane kuma masu ɗimbin yawa.
Ban ce ba soji ba su aiki, amma aikin da suke yi kullum baya an kashe mutane ne. A lokacin tsaro ba haka bane. Abin da ya yi fi kyau a ɗauki matakai kar a kai mutane. Kan a yi wannan na Mande, wannan satin da ya wuce akwai garin da ana ce Shatuman, nan ma mutane da yawa ne aka kashe. Yanzu ba ma kilga mutum 10, fiye da 10, 20, 30, 40 haka nan. To abin yana ba da tsoro, abin yana ba da tsoro.
Matsalar tsaro a jamhuriyar Nijar ta bayyana ƙarara cewa tana neman gagarar kundila. Kimanin watanni 23 kenan da sojoji suka karɓe ragamar mulkin ƙasar, suna masu zargin hambararriyar gwamnatin farar hula da kasawa wajen magance matsalar ta tsaro. Sai dai tun daga wannan lokaci lamuran suka ƙara caɓewa, matsalar ta bazu har zuwa wasu yankunan ƙasar da a baya suke jin labarin hare-hare a wai.
To a gaida Tchima Illa Issoufou.
To daga batun matsalar tsaro a jamhuriyar Nijar sai mu ji ga batun siyasa a Najeriya, inda masana siyasa ke ci gaba da tsokaci kan yunkurin jagororin hamayyar ƙasar da ke ƙoƙarin yin haɗaka na miƙa sunan wata ƙungiya don a yi mata rajista a matsayin jam'iyyar siyasa da nufin tunkarar APC da shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa. A makon da ya gabata ne dai aka miƙa hukumar zaɓe ta ƙasar wato INEC wannan buƙata ta neman amincewa da jam'iyya ta ADA, wato All Democratic Alliance. Wani abu da APC ke cewa ko a jikinta, hasali ma mai jiya ta yi ballantana yau. Imam Saleh ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tun kafin ɓullar wannan labari ne dai jagororin hamayyar suka lashi takobin ƙure a daka don bujiro da sabuwar jam'iyyar da za su ɗora ta akan manufofinsu, tunda a cewarsu APC mai mulki ta jefa shakku a dukan waɗanda ake da su yanzu haka. A cewar wasu jagororin haɗakar, a don haka ne a yanzu suka bujiro da wannan sabuwar jam'iyya ta ADA, wato All Democratic Alliance. To sai dai masana siyasa da dama na ganin cewa akwai jan aiki a gabansu. Farfesa Abubakar Kari masanin siyasa ne a Najeriya.
Su ma samu damar yin rajista ɗin. Duk da yake ina ganin cewa babu wani dalili da zai hana hukumar zaɓe ta musu rajista. Amma babban ƙalubale da za su samu shine wannan wata haɗaka ce ta hamshakan mutane masu buri iri ɗaya, kusan akwai mutane uku ko huɗu a cikinsu wanda duka abin da suke so su yi shine takarar shugaban ƙasa. Anya za a iya samun haɗin kai, anya za su iya ɗinkewa wani baro wani? Na biyu kuma za su samu ƙalubale daga jam'iyyar APC wadda da ita suke adawa. Za ta ɗau duk wani mataki, za ta yi amfani da duk wata dama da dabara da hila a ganin cewa ta tarwatsa su ko kuma dai ba su kai labari ba.
Masanin ya ƙara da cewa akwai yiwuwar ta